Sayyidu waladi Adam. Annabi ana zuwa aka same shi, zai ce ana laha. Zai je ya faɗi gaba ga al'arshi, ya yabo da jinjina ga Allah. Ya ce Allah zai buɗa mun waɗansu kalmomin da ba a taɓa buɗa ma wani ba, ya yabo da godiya ma. Allah sai ce mishi ka ɗaga kanka, tambayi abin da kake so a baka, nemi ceto za a baka. Annabi sai ce ummati ummati. Allah sai ce mishi akwai waɗanda a al'ummarka za su shiga aljanna ba azaba ba hisabi. Allah ka samu a cikinsu. Sai ce to akwai ƙofofin aljanna na gefen dama, a je a shiga da su kafin a zo a fara hisabi. A je a shiga da su aljanna, amin, ta ƙofofin dama, su da su shiga aljannan dama babu hisabi babu azaba. Allah ya yafe mana laifuffukan, Allah ya lulluɓe mu da rahamarsa. Shikenan sai a je a buga sahu na mutane, za a shirya komai da komai. Allah zai zo ya hisabi wa bayi. Shine ma'anan waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa.
وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
To shikenan Ubangiji zai zo ya ma mutane hisabi. Ga mala'iku sahu-sahu. An yi wani irin sahu a filin alkiyama, ba wadda kake buƙatar sai ka ɗan ɗaga ka yi ɗagilgil kafin ka gan shi. Kowa yana fili, kowa yana fili. Daga cikin abin da za a fara, Allah zai ma mutane bayani. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra.
ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Walaqad ji'tumuna furada, Allah zai ce gashi kun zo mana ɗai ɗaya kuma empty tsura. Yadda kaga ake aihuwan jariri, ai kaga da yadda yake zuwa, to haka mutum zai koma zuwa ga Allah. Ba canji. Annabi ya ce ba kaciya, ba komi, yadda mutum ya zo haka zai koma. Duk abin da ka tara a duniya, a nan ka same shi, a nan da ka bar shi. Walakad ji'tumuna furada, Allah zai ce gashi kun zo tsura kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halice ku a karon farko. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, kun bar duk abin da muka baku a bayan ku a rayuwar duniya. Wa ma nara ma'akum shifa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Sannan ba mu ga abokan tarayyar da kuka sa ma Allah a matsayin masu cetonku wadda kuke zato da su cece ku ba. Allah ce ba mu gan ku tare da su. Laqad taqatta'a bainakum, Allah ce alaka ta yanke tsakaninku. Wa dalla ankum ma kuntum taftarun tatasumun, Allah ce alaka ta yanke, duk abin da kuke riyawan ya ɓace, ƙarya ne dama ba gaskiya ba. To in ba shirme da rashin hankali ba, man sagir ga nassi a Bukhari da Muslim, Annabi Adamu yana nafsi nafsi, Annabi Ibrahim yana nafsi nafsi, annabi Nuhu yana nafsi nafsi, Annabi Musa, annabi Isa yana nafsi nafsi. A ce maka wai akwai wani da zai kama hannunka wai ku wuce a ranar alkiyama?
Ba ƙarya yake yi ba. Waɗannan duka da aka ambato banda Annabi Adam alaihi salatu wasalam su ne ulul asmi minar rusuli. A cikin manzanni ma su ne mafiya daraja a gun Allah. Alkiyama ai ta wuci tatsuniya. Ta wuci tatsuniya. Yadda muka ambata, ceto gaskiya ne, hatta salihan bayi da su yi ceto. Amma dai wai wani haka kawai ya je ya saɗaɗa ya wuce da kai. Aba malam, aba malam. Ai wannan in ka tuno haka ma zai faru, to ba ma alkiyama ba ce rana. Wallahi ba ma alkiyama ba ce. Ba ma alkiyama ba ce. Alkiyama wasa ce? To Allah sai ya ce, wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi alkitab.
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha. Lokacin da Ubangiji ya zo hisabi wa bayi duka, ƙasa sai ta yi haske da hasken Ubangiji. Allah ya ce wa wudi alkitab, sai a kawo littattafai na ayyukan bayi, sai kuma a ajiye su, kowa da fayil ɗinsa da a mai hisabi. Kowa za a kawo fayil ɗinsa. Kowane ɗayanmu akwai mala'iku da suke rubutu a kansa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Ba wani furuci da mai furtawa zai furta face raqibun atid sun cafe wannan kalman sun rubuta. Aikin da Allah ya ba su a kanka, su bi ka duk inda kake, su ɗauko mai kace ko mai ka aikata. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur.
وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر.
Wa kullu shay'in fa'aluhu, duk abin da bayi suka aikata, fi zubur, yana cikin littafi. Wa kullu sagirin wa kabirin, duk wani ƙarami da babban aiki, mustatar, yana nan sadara sadara an rubuta shi. Furucinka da aikinka. So duk kar ka ɓata lokacinka, wane ya ganka, wane bai ganka ba, shi wanan bayi da littafin rubuta aikinka. Waɗanda aka ce su rubuta, duk inda ka sa ƙafa, hiran da kake yi da wacce kake tare da ita, duk abin da kuke faɗa suna rubuta. Duk abin waya kake yi, duk abin da ka faɗa sun rubuta, duk abin da ya faɗa an rubuta. To za a zo a ajiye littattafai. Waji'a bin nabiyina wa shuhada, za a zo da annabawa da al'ummomi da za su ba da shaida, duka da su iso fili. Wa qudiya bainahum bil haqq, Allah ce za a yi hukunci tsakanin bayi da adalci, wa hum la yuzlamun, Allah ce ba za a zalunce su.